شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل دلالة في النار. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 6 ga watan Zulƙida, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shekara 1446, wanda ya daidai da 4 ga watan Mai, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam shekara 2025. Ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, littafin At-Targhib wa Tarhib na Imam Al-Munziri rahimahullahu ta'ala. In ba ku manta ba, muna cikin Kitabul Hudud na littafin. Muna cikin babi na huɗu mai tsoratarwa dangane da kisan rai wadda shari'a ba ta yadda a kashe ba, kisan rai ba tare da haƙƙi na shari'a ba. To jiya mun tsaya hadisan Abu Darda'i, yau da yadda Allah za mu tashi hadisan Abdullahi ɗan Abbas. Ya ce wa annabna Abbas radiyallahu anhuma annahu sa'alahu sa'ilun faqal ya ibn al-Abbas hal lil qatil min taubatin? Faqala ibn Abbas kal mu'jabi min sha'anihi madha taqul? Fa'ada alaihim mas'alatahu faqala madha taqul marratayn aw thalatha. Thumma qala ibn Abbas radiyallahu anhuma anna lahu at-tauba sami'tu nabiyyakum sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul yati al-maqtulu muta'alliqan ra'suhu bi ihda yadayhi mutalabbiban qatilahu bil yadi al-ukhra tashkhabu awdajuhu daman hatta yati bihi al-arsh fayaqulu al-maqtul li rabbil alamin hadha qatalani fayaqulu Allah ta'ala lil qatil ta'asta wa yadhhabu bihi ila an-nar.
Rawahu Tirmidhi wa hasanahu wa Tabarani fil Awsat wa ruwatuhu ruwatu sahih wal lafdhu lahu. To ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da kisan rai wadda shari'a bata yadda a kashe ba. Yace wannan hadisin an karɓo shi ne daga Abdullahi ɗan Abbas, yarda Allah tabbata gare su. Annahu sa'alahu sa'ilun, cewa wani mai tambaya ya tambayi Abdullahi ɗan Abbas. Faƙala ya ce, Yabna al-Abbas, ya kai ɗan Abbas, hal lil qatil min taubatin, wanda yayi kisa yana da tuba? Wanda yayi kisan kai yana da tuba? Tambayar da an kawo ɗan Abbas kenan. Kowa ya san matsayin ɗan Abbas game da kisan kai. Fatawarsa ta saba mata dukkan sahabbai. Ɗan Abbas yana da ra'ayin duk wanda ya kashe mutum guda da gangan, to wannan Allah bai, ko ya tuba Allah bai karɓi tuba ta, sai Allah ya sa shi wuta. To shine wani na san saboda jan magana, tunda kowa ya san ra'ayin ɗan Abbas ko? Shi da ya zo ya tambayi ɗan Abbas, ya kai ɗan Abbas, hallil qatil min taubatin, wanda yayi kisan kai shine alqatilu, hallahu min taubatin, yana da tuba? Allah na karɓa, da zai tuba Allah na karɓar tubarsa. Faqala ibn Abbas, sai Abdullahi ɗan Abbas yadda Allah tabbata gare su, sai ya ce kalmu ujabi min sha'ani, yana kamar wanda an ka ba mamaki ga sha'anin wannan mai tambaya. Mutum yayi kisan kai kuma haka ya magana tuba gare shi. Kaga kamar tambayar mata ba ɗan Abbas mamaki. Shine ma'anar kalmu ujabi, kamar wanda an ka ba mamaki min sha'anihi, daga sha'anin mai tambaya. Sai ɗan Abbas ya ce ma mai tambayar, ma za ta kulshe mi kace? Sake maimaita in jiya. Kaga abin ya bashi mamaki. Fa ada alaihi mas'alatahu, shi mai tambayar sai ya maimaita ma ɗan Abbas tambayarsa. Abinda nace ɗan Abbas, shin wanda ya kashe musulmi da gangan yana da tuba? Faqala, ɗan Abbas ya sake ce mai, ma za ta kulshe mi kace? Marrataini. Ɗan Abbas ya maimaita wannan tambayar gare shi sau biyu, au talatan ko sau uku. Muna tare? Don me da ɗan Abbas ya ta maimaitawa, saurarin tambaya Abba ya ba ko fahimta ta Abba ya ba? A babu, ya jiya kuma ya fahimta, amma mamaki tambayar ta ba. Yanzu mutum ya kashe musulmi haka ya magana tuba ga rai. Muna tare? Thumma qala ibn Abbas radiyallahu anhu ma, sannan sai ɗan Abbas da sai ya amsa yadda Allah tabbata gare su, ya ce anna lahu tawbatu, yaya tuba za ta kasancewa gare shi? Yaya za a yi wanda ya kisan kai Allah ya yafe mai? Sami'tu nabiyakum yaqulu, na ji annabin ku tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, yatil maqtulu, al maqtulu wanda an ka kashe nan duniya, yati zai zo gobe kiyama, muta'alliqan ra'suhu, kansa yana rataye bi ihda yadayhi, da ɗayan hannuwansa biyu. Duk wanda wani ya kashe nan duniya, to gobe kiyama shi wanda an ka kashe can daure da me ake kisa mafi yawa? Da takobi. In kana son ka kashe mutum sai ka sa takobi ka sare shi. To duk wanda ya kashe wani nan duniya, dan abu zai ce na ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kashe wani nan duniya, to gobe kiyama shi wanda an kashe zai tashi kansa ba kansa an ka sare ba, kansa yana rataye da ɗayan hannuwansa, wannan hannu ya tarbe kan. Ma'ana kaga yadda an ka sare kan zai tashi haka dan da sararren kai, kan bai tsayi, don haka sai ya sa hannu guda ya tare. Shine muta'alliqan wa ra'suhu muta'alliqan bi ihda yadayhi, kansa yana rataye ga ɗayan hannu, ya sa wannan hannu ya tangale kan. Muna tare? To.
Mutalabbiban, yana mai cimuimuye. Cimuimuyewa, me cimuimuyewa? Cin kwala. Ka game tufafin suka makure shi ga waya, shine ya cimuimuye shi, ya ci kwalarsa. Kamar misali mutum ya cimuimuye tuwahi haka, ya makure, ya shakure ka, shi da ya cimuimuye. Mutalabbiban qatilahu, shi wannan da an ka kashe yana mai cin kwalar wanda ya kashe shi bil yadil ukhra, da hannu guda. Ba hannu guda na can ya tangale kan ba da an ka sare, to wannan hannu shi ko ya ci kwalar wanda ya kashe shi. Haka zai ja ne gidirin sai wurin Ubangiji. Tashhabu audajuhu, waɗannan jiyojin na waya su ne audaj, jam'in wadajun. Jiyojin nan na waya da wannan ya sare, wanda ya kashe shi ya sare, tashhabu daman, suna zuba da jini kamar ranar da abin ya faru. Hatta ya ce bihil arshi, har sai to haka ya sa hannunsa guda, shi wanda an ka kashe ya tallabe kai ne da an ka sare, ya sa hannu guda ya ci kwalla wanda ya sare shi. Sai ya tafi hatta ya ce bihil arshi, har sai ya tafi da shi inda al'arshin Ubangiji. Fa yaqulul maqtul, sai shi wanda an ka kashe ya ce li rabbil alamin, ya ce ma Allah ubangijin talakai, ya ce hadha qatalani, ya Allah, wannan da ka gana ci maimaye na ci kwalarsa, shi ne ya kashe da duniya. Fa yaqulu Allah ta'ala lil qatil, sai Allah madaukakin sarki ya ce mu wanda ya kisa, ta asta, ka halaka. Ta'assub yana da ma'anar halaka. Kamar cikin suratul Muhammad, ba mun yi tafsirin suratul Muhammad ba, ya ce alladhina kafaru fa ta'asal lahum wa adalla a'malahum. Ta'asal, halaka, wa'anda da kafirta halaka ta tabbata gare su, kuma Allah ya bata ayyukansu. Sannan mun yi wani hadisi sahihi in kuna tunowa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ta isa abdud dinar, ta isa abdud dirhami, ta isa abdul qatifa, ta isa abdul khamisa ko khamila, ta isa in utiyar diya wa in lam yuta lam yarda, ta isa wantakasa wa idza shika falantakasha. Kaga ta isa bi ma'ana halaka. To fa yaqulu Allah ta'ala lil qatil, in shi wanda an ka kashe yayi lodging complaint ɗinsa gaban Ubangiji, Allah ga wanda ya kashe ni, ina son a tambaye min shi laifin da ne bai kashe ni. Sai Allah madaukakin sarki ya ce wanda yayi kisa, ta astaka halaka, wa yadhhabu bi ila nar, sai a gangara da shi zuwa wuta. Sai wuta can ne gidan masu kisan kai. Allah ya tsare mu. Yace rawahu Tirmidhi, Tirmidhi ya ruwaito shi wa hasanahu, ya kyautata hadisi, ya ce hadisi ne hasan. Wa Tabarani, da Imam Tabarani fil Awsat, shi ma ya ruwaito cikin littafin sa Mujamul Awsat. Wa ruwatuhu, marwayatan wannan hadisin ruwatu sahih, marwaita ne na Bukhari, wal lafdhu lahu, lafazin kuma nashi ne shi Imam Tabarani. Muna tare, wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. To kun ji abin da ɗan Abbas ya ce ya ji annabi ya ce ko? Ɗan Abbas ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar duk wanda ya kashe wani nan duniya, gobe kiyama in an ka tayar da mutane, shi wanda an kashe zai tashi ya sa hannunsa ɗaya ya tallabe kan nan da an ka sare. Sannan ya sa hannunsa guda sai ya ci kwalar wanda ya kashe shi, ya jahi sai inda Ubangiji. In an ka zo inda Ubangiji ya ce Allah wannan shi ya kashe ni duniya, yana son a kwata min haƙƙina ko a tambaye min shi laifin da ni. Sai Allah ya ce mai kai ka kashe, ya ce eh, to ka ko halaka. Sai a yi macin ɗine zuwa wuta. Muna tare? To wannan shi yana daga cikin daluluwan Abdullahi ɗan Abbas cewa wanda ya kisan kai ba a gafarta mishi, ba a karɓar tubarsa. Amma cikin wannan hadisin akwai abin da ke nuna haka nan? Babu. Inda ya nuna mana ƙarshen al'amari dai wanda ya yi kisan kai ɗan wuta ne. To kaga tun da kisan kai ba ridda ba ne, ba kafirci ba ne, shi dai Allah ba ya gafarta in an ka mutu ana yi ba a tuba ba.
To ashe kaga dama shi dai wanda an haka shi me yake jayayya? Haƙƙinsa. Allah na iya biyan sa haƙƙinsa, in yaso sai ya gafarta mu ce aka ce aka shi aljanna. Muna tare? Kuma koma ba a gafarta mai ba dai, an ce a kai shi wuta, an kai shi wuta din, ai tun da dai bai mutu kafiri ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu da koda kwatancin azzarra na imani cikin zuciyarsa ba zai dawo wuta ba. Don hakan ko an kai shi wuta din ba a gafarta mai ba, to zai zauna wuta gwargwadon abin da Allah ya ɗiban mishi. In ya ƙare fursuna sai a fito da shi a kai shi aljanna saboda biyan imanin nan da ya mutu da shi. Allah ya gafarta mana, Allah ya tsare mu daga kashin rai wanda shari'a ba ta yadda mu kashe ba. Wannan hadisi kamar da nace muku hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Bayan je irin waɗannan hadisan ya ku bayan Allah, yanzu akwai in dai ba bisa kaddara ba akwai dalilin da zai sa ka kashe wani ko alama. To kisan kai ba sai ka yi niyya ba, ba sai ka yi niyya ba. Matakin farko na kama hannunka daga kashe kowa shine ka kama hannunka daga bugun wani ko sara nai. Don da yawa aka buga kai ba ka buga da nuhin kashe shi ba, sai a yi karo da ajali sai ya faɗi ya mutu. Wa ya kashe shi? Kai ya kashe shi. Don haka wasan da ake yi ta buge-buge ko ma faɗa daga magana kawai sai ga mutum ya sa naɗin ƙahon wando da ƙahon hannu wai dambe zai yi, kama kanka. Kila mai ƙararin kwana na ya buge ka sau biyu kai mai bugu guda ya mimmiƙe ma. Ko ba a yi ma ko yi ka ja kanka ɓarna suna. Har abada ba a barin cewa wane ya kashe wane. To Allah ya tsare mu. Yace warawahu fihi aidan min hadith ibn Mas'ud radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yaji'ul maqtulu akhidan qatilahu wa audajuhu tashhabu daman inda dhil izza fa yaqulu ya rabbi sal hadha fi maqtalani fa yaqulu Allahu azza wa jalla fi maqtaltahu qala qataltuhu litakuna al-izzatu li fulanin ila hiya lillahi. Yace wa rawahu fiha aidan, war ruwaitu na dazu ya ce da Tirmidhi da Tabarani. Tabarani shine na ƙarshe fil Awsat cikin littafin sa Mu'jamul Awsat ko. Sai ya ce wa rawahu fiha aidan, haka Tabarani shine a ƙarau mazkurin. Tabarani ya sake ruwaitowa fihi cikin littafin nan nashi Mu'jamul Awsat min hadith ibn Mas'ud, daga hadisin dan Mas'ud radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma dan Mas'ud ya karbo daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yaji'ul maqtul, wanda an ka kashe duniya zai zo gobe kiyama akhidhan qatilahu, yana mai riƙon wanda ya kashe shi. Kaga ya fassara mana mutalabbiban qatilahu. Me ma'anar mutalabbiban qatilahu? Ya ci muhimmi, ma'ana yana mai riƙon, ya kamo wanda ya tabe. Shine nan ya ce wanda an ka kashe zai zo akhidan qatilahu, yana mai riƙo wanda ya kamo wanda ya kashe shi, sai a ce wurin Allah. Wa audajuhu, jiyojinsa shi wanda an ka kashe, tashhabu daman, tana zuba da jini, inda dhil izza, sai a ce wurin ma'abuci buwaya shine Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ja sai wurin Ubangiji. Fa yaqulu, shi wanda an ka kashe duniya sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, sal hadha, tambaye min wannan azzalimi fi maqatalani, me dalilin da sai ya kashe ni? Shi ya kashe ni saboda muna duniya, to ni ban san laifin da ne, tambaye min shi ya Allah. Fa yaqulu Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce ma wanda yayi kisa, ya ce fi maqataltahu, saboda me ka kashe shi? Don haka ashe duk wanda yayi kisa tambaya na can tana jiransa, ko babu tambaya ya kashe banza, tambaya can tana jiransa. Wa zai mai tambayar? Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai Allah ya tambaye shi ya ce fi maqataltahu, saboda me ka kashe shi? Ala, sai shi wanda ya kisa ya ce qataltuhu, na kashe shi ne litakuna al'izzatu li fulanin, saboda girma da buwaya su kasance na wani. Kila yana yiwa izo shi an kai shi wannan ba Allah da an kashe ba Allah ya taba ba, ba Allah ya taba ba, wani ya taba.
Sai wancan ya izo shi, ya dame shi, ya sha muna kai da wa'azi, a tai a kashe muna shi. Sai don mi da kai zai ce na kashe shi ne domin buwaya ta kasance ga wane. Ƙila sai a ce hiya lillahi, to buwaya bata kasance gare shi ba wannan da haka son ta kasance, buwaya ta kasance ga Allah. Qul innal izzata lillahi wa lirasulihi wa lil mu'minina. Ko a gane. To kaga wannan dai yana nuna mana irin yadda za ta kaya tsakanin wanda an ka kashe da wanda yayi kashi nan duniya, yadda za ta kaya tsakanin su gobe kiyama gaban Allah. Don haka duk wanda bai son wannan tambayar to ya kama kansa daga kashe wani. Allah ya tsare mu da tsari ne. Wannan hadisi shi ma na dan Mas'udu, shi kuma sahihun ne lagairi. Kaga hadisin mu ya tabbata. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala idza asbaha iblisu batha junudahu fayaqul man akhadha al-yawma musliman albastuhu tash qala fayaji'u hadha fayaqulu lam azal bihi hatta dallaqa imra'atahu fayaqul yushiku an yatazawwaja ويجيء هذا فيقول لم أزل به حتى أقوى لديه فيقول يوشك أن يبرهما ويجيء هذا فيقول لم أزل به حتى أشرك فيقول أنت أنت ويجيء هذا فيقول لم أزل به حتى قتل فيقول أنت أنت ويلبسه التاج. رواه ابن حبان في صحيحه. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce idza asbaha iblis, sadda duk iblis ya waye gari. Wane ne iblis? Shaytan, la'anatullahi alaihi. Kullun garin Allah ya waye, ya waye mai iblisu. Idza asbaha iblisu, inda duk iblisu ya waye gari, to yana tara rundunoninsa duka, ba yana da rundunoni ba, to yana tara in garin Allah ya waye, kamar yadda Imam al-Bukhari ya kawo cikin sahihinsa, ya fi nan zama in full. Kullun garin Allah ya waye, to shedan yana sa a aza masa gadon mulkinsa tsakiyar bisa teku, sai ya zauna, sai ya tara rundunoninsa duka. Ba Allah ya faɗi yana da rundunoni ba? Yace fa kubkibu fiha hum wal gawun wa junudu iblisa ajma'una. Ka gani, sai a ce makafirai fa kubkibu fiha, ku kife cikin wuta. Na faɗa muku, nace ba wanda zai shiga wuta da kafafunsa, kifar da shi za a yi ta fuska za ka tafiya cikin wuta don kaskanci ya tabbata gare ka, don ka san ka kaskanta. Shi ne fa kubkibu fiha, sai a ce musu ku kife cikin wuta, hum su kafirai walgawun da sauran batattu, wajunu da iblisa da rundunonin iblisa ajma'u da gaba ɗayansu. Kaga ashe iblis ba shi ɗaya yake ba, yana da rundunoni, kamar yadda Allah ka faɗi wani wuri kuma ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum inna ja'alna shayatina awliya lil ladina la ya'lamuna. Ko shi shedan yana ganin ku, huwa innahu yarakum huwa wa qabiluhu, nan sai an ka kira su da shi da kabilarsa. Su wane ne kabilarsa? Rundunoninsa. Ashe kenan yana da sojoji da yaka tura, ba shi ɗaya ke yin aikin ba. Don haka an ka ce shi ɗan yayi kaza, ba wai iblisu ɗaya ba, a yana da ɗaya, yana da jikoki, yana da mabiya, yana da rundunoni wayanda da garin Allah ya waye kowa sai ya bashi aikin da zai yi na batar da mutane, sai dai wanda Allah ya tsare. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in garin Allah ya waye kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, kafa 100 da safe bayan sallar asuba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a rubuta maka lada 100, a yafe maka zunubi 100, a ɗaukaki darajojinka guda 100, sannan a baka kariya daga shaiɗan har garin Allah har marici yayi. In marici yayi irin yanzu ka kai la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir, za a rubuta ma lada 100 shi ma da marecin.
A yafe maka zunubi 100, a ɗaukaka darajojinka guda 100, sannan a ba kariya daga shaiɗan har garin Allah ya waye. Kaga ashe in wanda ya san ciwon kanka hake, to ba za ka zanna haka nan ba. Don haka in kana yi safiya da marece, ka samu full protection daga shaiɗan da rundunoninsa. Sannan hadisi ya tabbata addu'ar barin gida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya fito daga gidansa zai fita. Kana fitowa ƙofar gida sai ka ce bismillahi tawakkaltu ala Allahi wala haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce za a bashi kariya daga shaiɗan. To in kana cikin tafiya, in ka yi wannan addu'a ta barin gida, kana cikin tafiya wani ƙaramin shaiɗan cikin rundunoninsa ya gitta ma, sai shi Iblis ya mai faɗa, ya ce ya za ka yi da mutumin da an isar mishi, an kare shi, an tsare shi daga gare, sai ka samu wani wannan ya yi ma yawa. Ma'ana kenan duk wanda ya bar gidansa ya fito ƙofar gida, zai masallaci zakana, ka makaranta zaka, ofis zaka, kasuwa zaka, duk inda zaka na, inda zaka barin gida, kana fitowa sai ka ce bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. To sai a ce an isar maka, an kare ka, sannan an tsare ka. An isar ma daga komi, an kare ka daga shedan, har shi Iblis din. Muna tare da rundunoninsa duka. To kaga waɗannan suna daga cikin addu'o'in da ya kamata a ce musulmi sun mai dan hankali. In dai ba a yi laya, to kuma dole ita addu'a ai, tunda shari'a ta yarda da addu'a. Muna tare? To Allah ya shirya. Ga wani katon banza can yayi kwance ta sai in kwana yake je tashi ta gida. A'a. Da sai ga ya can ya ma yi bacci. Domin uhanin tahuwar ku kun to kun yi kwance. Ko yunwa haka ji? To. Yanzu me an magana ƙarshen da ni shi wannan mai singilatu wanda ya kwance. Me nace da ƙarshe? Eh? Mai baƙar singilatu me nace da ƙarshe? Kaga bai jiya ba yayi kwana. To yanzu me amfanin tahowarsa? Ka taho da sunan sauraron karatu kuma ka kwanta ka yi kwana. Masallaci wurin kwana na, balle ka kwanta gala gala. To Allah ya shirye da mu. Kaga wannan addu'a ta kubce mu. Allah ya shirye da mu. To gashi ba kuɗi gare balle ya ba da kuɗi a maimaita mai. To mu tafi. To ina mun ka aje? Ina mun ka aje? Yawa. To shine kaga ya ce wa an Abi Musa radiyallahu anhu annan nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala. An karɓi wannan hadisin daga Abu Musa al-Ash'ari, yadda Allah tabbata gare shi. Shi kuma ya karɓo daga Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce, Annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza asbaha iblis, in Iblis ya waye gari da safe, batha junudahu, sai ya watsa rundunoninsa cikin uwa duniya. Nan ne ko? Shine. To batha junudahu, sai Iblis ya watsa rundunoninsa. Bayan ya sa an taro mai su duka, duk zai taro su, yayi adiresin ɗinsu. Fa yaqulu, sai ya ce, man akhdhala al-yawma musliman, yau wannan yinin duk wanda ya tabar da wani musulmi, albastuhu taj, zan sanya, zan suturtar da shi da kambe. Me kambe? Kambe na sarauta, hular sarauta, crown. Kusan crown? Me crown? Hular sarki, hular sarauta. To me sunanta da Hausa? Kambin sarauta. Eh? Kullun in garin Allah ya waye, shi ɗan yana ta rundunoninsa, sai ya ce to yau duk wanda ya ta yayi babban ɓanna, ya taɓar da wani musulmi, kaga waɗancan dama nashi ne bai dawo, su wannan dami shi Iblis musulmi, don su sun kai mai tawaye. To ku yi ƙoƙari yau kafin rana ta faɗi kowa ya samu musulmin da ya halaka. Muna tare? Duk wanda ya yi babban aiki, kun ga kambe nan, kambe na sarauta, zan sa mai shi.
Ko? To lokacin da sai ya tura su, to kowa ya tafi. To in sun ka tafi, in marici yayi irin yan sai su dawo, daɗa sai kowa ya faɗi ɓannar da yayi. Shine ya ce idza asbaha iblis, in iblis ya waye gari, batha junudahu, yana watsa rundunoninsa, fa yaqulu, sai ya ce musu kafin su da yana watsa su cikin duniya kenan sai su batar da mutane, amma kafin su tai sai ya ce musu man akhadha al-yawma musliman, yau ɗin nan duk wanda ya tabar da wani musulmi, albastu ta zan sanya mai kambin sarauta, zan sanya mai hular sarauta. Ƙala ya ce fa yaji'u hadha, to in marici yayi lokacin da za su dawo su kawo rahoton bannar da sun kawo musulmi, kowa ya faɗi ta'addancin da yayi. Fa yaji'u hadha, sai wannan shedanin ya zo cikin rundunoninsa, wannan shedanin sai ya zo, fa ya kulu, sai ya ce ma iblis, sai ya ce lam azal bihi, ni nawa da nissa gaba wanda na batar, ban gushe ba bihi gare shi, hatta dallaka amra'atahu, sai da nisa shi ya saki matarsa. Kaga ashe yana daga cikin manufofin shedannu, ana zaune lafiya sai ya haddasa fitina tsakaninka da hajiya. Shi yasa in za ka shiga gidan shi, shi ma shiga gida akwai addu'ar shiga gida, sai ka ambaci sunan Allah kuma ka yi sallama. In ka ce bismillahi, ka ce assalamu alaikum, in ka yi sallama to shedan bai shiga gidan da an ka yi sallama. Amma in ka shiga ɗaya hunga hunga tun da gidanka ne baka yi sallama ba, to za ku shiga tare da shedan. Don haka ba daɗewa ba za ka ji shedan ya yi aikin, za ka ji gida ya rikice, ka shiga tare da shedan. In ka shiga baka yi sallama ba, za ka shiga tare da shedan. In an ka kawo ma abinci kuma sai ka ambaci sunan Allah ka ci. In ka ci baka ambaci sunan Allah ba, za ku ci tare da shedan. Don haka in ka shiga gida baka yi sallama ba, ka ci abinci ba tare ka ambaci sunan Allah ka ce bismillah ba, sai shedan ya ce mun samu wurin kwanciya, mun samu wurin cin abinci. Ya kwana tare da kai cikin gidanka sannan ya ci abincinka. Don haka babu mamaki zuwa a jima ya haddasa fitina tsakaninka da hajiya. Muna tare? To shi ne in marece yayi dai su rundunonin na shedan sun ka dawo ba da rahoto. Fa yaji'u hadha, sai wannan shedanin aljani sai ya zo, fa ya kulu, sai ya ce ma iblis, lam azal bihi, ni nawa da na halaka da na batar, ba ya tura su domin su batar da mutane ba, Allah ya kare mu daga sharrin su. Sai ya ce lam azal bihi, ban gushe ba gare shi, hatta dallaka amra'atahu, sai da ya saki matarsa. Kaga ashe kenan wake sa a mutu ya saki mata tai? Shedan, aikin shedan ne. Fa ya qulu, in shedan ya ji haka sai shedan ya ce mai yushiku an ya tazawaja, baka yi komi ba, hato ai yana yiwa ta ya sake wani aure. Kenan wannan ai karamar ɓannata ba babbata ba, baka cancanci a baka sarauta ba. Eh? Waya ji'u hadha, shi ma wannan shedanin sai ya zo, fa ya kule ce ma iblis, lam azal bihi, ni kuma na wanda na batar ban gushe ba gare shi, hatta aqwali da sai da nisa ya saba ma mahaifansa biyu. Fa ya qulu, sai shedan ya ce baka yi komi ba, yushiku an yabarrahuma, ai yana yiwa ya ta ya kyautata zamantakewa ta, ya ta ya roƙe su gafara ya kyautata, don komi baka yi ba, ai wannan na gyaruwa. Shi ya yi bannar da ba ta gyaruwa. In ka sake ta babu kome, da kahu da shedanin ya tahiya ta yi hankalinka ya dawo sai ka ce na dawo da ke, shikenan ba a yi komi ba. Haka ɗan da an kasa ya saba mahaifa nai, wa ke sa ɗa ya saba mahaifa? Shedan. Da shedanin ya rabu da shi, sai babu da Allah ka yahe min, wallahi abin da ne aikin shedan ne, ya ce to na yafe ma, Allah ya tsare gaba. Shikenan. Kaga shedan ya ji kunya, an daidaita. Waya ji'u hadha, shi ma wannan shedanin sai ya zo, fa ya kule ce ma iblis, lam azal bihi, ni ko nawa da nisa shi gaba ban gushe ba gare shi, hatta ashraka, sai nisa shi ya tarayya da Allah, sai nisa shi yayi shirka. Fa ya kulu, sai iblis ya ce anta anta, to kaji mutum kam, kaji mutum, anta anta, kai kai. Me ma'anar anta anta? Eh, ai anta jadirun bil ikrami, anta jadirun bil, kai ka cancanci a girmama ka, ka cancanci a girmama shi, amma ma'anar anta anta. Muna tare? Eh, to kaji wanda ya aiki yo kusa, Wanda ya shirka, shirka kaga ya nuna ba ƙaramin laifi ba ne ko? Madalla. To wanda ya iza wani har yayi shirka, sai ya zo ya ce mashi dan ni kuma nawa da nisa shi gaba ban rabu da shi ba, ban gushe ba sai nisa shi ya shirka. Fa ya qul, sai Iblis ya ce anta anta, to kai ka cancanta a sa ma kambe, kai ka cancanta a sa ma kambin sarauta. Waya ji'u hadha, shi ma wannan shedanin sai ya zo fa ya kula ya ce lam azal bi, ni kuma nawa musulmi da nisa shi gaba ban gushe ba gare shi hatta qatala, sai nisa shi ya kisan kai, ya kashi dan uwa nai. Fa ya qulu, shi ma shedan ya ce mai anta anta, kai ma kai abin ƙwarai, ɗan an mutu ana koma dawowa. To kaji bannan da shedan ka son a yi. Amma duk bannan da ana iya gyarawa ɗan an jima, to wannan in kai shedan bai yaba ba. Kun fahimci yadda magana take? Sai shedan ya ce mai anta anta, ai anta jadirun bil ikrami, anta jadirun bil, lalle kai ma ka cancanci a girmama ka, kai ma ka cancanci a girmama. Waya libisu huttaji, sai ya ɗauko kambin nan ya samu wanga da ya kashe dan uwa ne. Kaga ashe waɗannan biyu ba abin da shedan ke so ya haddasa tsakanin musulmi kamar su, ya sa ka kai shirka ka ba addini, ko ya sa ka kashe dan uwanka. Shi ne mahallin shahidin. Muna tare. Rawahu Ibn Hibban, Imam Ibn Hibban ya rawaito shi fi sahihi cikin littafinsa. Wannan hadisi kuma hadisi ne sahihi kan tagariya. Don haka jama'a, ashe ya nuna kullum garin Allah ya waye shedan yana ta runduno sai ya watso su cikin mu. Su ko in sun ka taho ba abin da suka so illa su ga sun saka wani abu wanda ya saba ma Allah. Shi yasa meye kariya tsakanin mu da su? Zikiri. Shi yasa in kai sallar asuba ko masallaci kakka bari duk azkarus sabahin da annabi yayi waɗanda haka iya yi, sai ka tabbatar da kayi kowane. To in ka yi insha Allah ta'ala sai a nisantar da su da gare ko kusa gare ka bai iya yowa, balle ma ya karkatar da kai ya saka abin da ba daidai ba. In ka ƙara zama masallaci za kana gida, kuma in ka zo shiga gida ka yi sallama, kar ka shiga ɗaya hunga hunga wai gidanka ne, i sallama. Muna tare. In an kawo ma breakfast, in ka zo ci kuma ka ambaci sunan Allah, to shi kenan kawa shedan keta. Shedan bai shiga gidan da an kai sallama, bai ci abinci da duk an ka ambaci sunan Allah gare shi. To Allah ya shirya da mu. Sannan in ka yi zikirin ka na kariya daga shedanin mutum da shedanin aljani, shikenan duk waɗannan rundunonin Iblis ka huta daga gare ba wata karkata da suka iya saka. Allah ya tsare mu da tsari. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ubada ibn Samit. Sannan wannan hadisin dai yana nuna mana girman kisan kai. Kudiba mutumin da ya saki mata tai, kudiba mutumin da ya saba mahaifa nai da menene, duk waɗannan ba su burge shedan ba, amma waɗanda na burge shedan shine wanda ya sa an kai shirka da wanda ya kashe ɗan uwa ne. Allah ya tsare mu da tsari ne. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Ubadah ibn Samit radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala man qatala mu'minan fagata ba da bi qatlihi lam yaqbal Allahu minhu sarfan wala adalan. Rawahu Abu Dawuda thumma ruwaya min Khalid ibn Dihqan qala sa'altu ya ibn Yahya al-Ghassani an qawlihi fagata ba da bi qatlihi qala alladhina yuqatiluna fil fitnati fayuqtalu ahaduhum fayara annahu ala hudan la yastaghfirullah. As-sarfu an-nafila wal adalu al-farida wa qila ghayru dhalika wa taqaddama fi man akhafa ahlal Madina. Hadisin mu na gaba an karɓo shi daga Ubada ɗan Samit, yadda Allah tabbata gare shi. Ubada yana daga cikin sahabban Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. An Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, shi kuma Ubada ya karɓo daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Manzon Allah ya ce man qatala mu'minan, duk wanda ya kashe wani mu'mini guda, fagata ba da, kuma yayi farin ciki bi qatlihi da kashe shi. Ka kashe dan uwanka musulmi, me ya kamata? Ka ce kai ta kuka, kuma ka ce kana farin ciki. Shine ma'anar fagata ba da, yayi farin ciki bi qatlihi da kashe shi. To wannan lam yaqbalillahu minhu sarfan, Allah bai karɓar duk wata ibada ta nafila da gare shi, wala adalan ko ta farilla. Ibada ko wace iri, ta farilla ta nafila, Allah bai karɓa gare shi. Muna tare.
Fassara ta farko, sarfan shine nafila, adalan farilla. Fassara ta biyu, lam yaqbalillahu minhu sarfan, Allah bai karɓar tuba gare shi, sarfan sai zan taubatan, adalan kuma sai zan fidiyatan. Hakan ga Allah bai karɓar fansa, da zai ba da duk abin da duk kayan duniya, dukiyar duniya tashi ce, ya bashe ta don ya fanshi kansa daga kisan nan da yayi farin ciki, to Allah bai karɓar fansa gare shi. Muna tare? Sai ya ce rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya ruwaito shi. Full stop. Thumma ruwaya, sannan an ruwaito wannan hadisin an Khalid ibn Dahqan, daga Khalid dan Dahqana. Qala ya ce, sa'altu Yahya ibn Yahya al-Ghassani, na tambayi Yahya dan Yahya al-Ghassani an qaulihi, dangane da faɗa ce da ya ce fagata bada bi qatli. Me ma'anar fagata bada? Igita bada asali daga kalmar gibda an ka samo ikta bada. Gibda, meye gibda ga asali? Gibda neman zama kamar wani. Gibda ‘yar uwar hasada, kishiyar hasada. Hasada shine gurin gushewar wata ni'ima da Allah ya wa wani. Daɗa ko ta dawo ma ko ta koma ma wani ko ma ya rasa, ta dai ya dai zan an waye gari bai da ni'iman nan, shine hasada. Muna tare? Shi kuma gibda sai ka yi gurin abu kaza da Allah ya ba wa ni, Allah shi bani iri ne, to shine gibda. Asalin kalmar gibda neman gurin zama kamar wani shine gibda, amma nan ba shi ake nufi, farin ciki ake nufi. Sai an ka aro kalma akan isti'ara, akan aro, sai an ka ba farin ciki. Domin me kake inda duk kana gurin wani abu na wani, kai ma Allah ya baka iri ne. In ka samu iri za ka yi farin ciki ko ranka zai ɓaci? Za ka yi farin ciki. To akan farin cikin da kake yi da ke samun ka, in ka samu abincin da ka gani ga wani kana son Allah ya baka iri ne. In Allah ya baka iri ne, ba farin ciki za ka yi ba? To sai an ka ari kalma an ka ba farin cikin shi kansa. Don haka gibda nan ana yana da ma'anar farin ciki, as-surur. Yace man qatala mu'minan, duk wanda ya kashe mu'mini guda, fagata bada yayi farin ciki bi qatali da kashe shi, to lam yaqbalillah, Allah bai karɓa minhu da gare sarfan ibada ta nafila wala adalan koko ibada ta farilla. Duk ibada da Allah bai karɓa. Ko kuma Allah bai karɓa tu sarfan tuba gare shi wala adalan ko fansa. Duka duk ana fassarawa. To sai wani yayi tambaya ya ce menene ma'anar fagata bada bi qatlihi? Qala sai ya ce alladhina yuqatiluna fil fitna, su ne waɗanda ke yin kisa ko suke yaƙi cikin fitina. Fa yuqtalu ahadun, sai a kashe ɗayan su. Fayara sai ya ga annahu ala hudan, shi wanda yayi kisa in ya kashe mutum, fada na fitina ba fada na addini ba tsakanin musulmi da kafirai, a'a na fitina, fada tsakanin musulmi da musulmi, kamar fadan kabilanci misali, tsakanin kabila kaza da kabila kaza. Kaga addini bai yarda da fadan kabilanci ba ko? To irin wannan, to sai a kashe wani. Fayara shi wannan da yayi kisa sai ya ga annahu ala hudan, ai ba laifi yayi ba ya kashe wancan. Kamar irin wutar fitinar da annan wasu na rurawa tsakanin Fulani da Hausa, wai a zo a yi yaƙi. To ni na rasa, to in sun ka fitowa zai yaƙi wani? Tunda an yi rashin sa'a an daɗe tare tsakanin Fulani da Hausawa, an daɗe tare ko? Sannan auren in ma babu zumunta in daban-daban suke, to auren takewa ya shiga. Sannan duk auren takewa ya shiga jama'a, zumunta ta shiga ko bata shiga ba? In ka aure ɗiyan mutum yanzu menene matsayi ne gare ka? Surukinka ya zama mahaifinka, uwar matanka ta zama mahaifiyarka. Ko ka rabu da matar ko daga kai sai uwarta duniya baka yi aurenta. Muna tare? Da haka zumunta ta shiga ko bata shiga ba? To balle kuma ga zuri'a an samu. Wasu na cewa wai Hausawa daban, Fulani daban, babu wata kabila Hausa Fulani. Nace a'a, kun manta. Ba dai kun tabbatar da akwai Hausawan ba, akwai Fulani. To Hausawa sun zo sun auri Fulani, kuma an haifi 'ya'ya. Faɗa min me sunan 'ya'yan? Hausa Fulani. Su ma Fulanin sun auri Hausawa, kuma an haifi 'ya'ya. Faɗa min me sunan 'ya'yan? Hausa Fulani. Kuma suna fi yawa yanzu.
Bambanci hasali ma yanzu bambancewa tsakanin Hausa da Fulani abu ne mai wahala. Don za ka iskan mu mutum ba Fulatani ne, amma matarsa uwar ƴaƴansa Bahaushiya ce. Ko za ka iskan mu mutum Bahaushe ne, kila ga tsaga Hausawa irin Bagobiri ko Bakabe, ba su ne Hausawan ba. To amma za ka iskan ma matarsa Bafulatana ce, kuma ga ƴaƴa nan, da ganin ƴaƴa ne ka san waɗannan Fulani ne. To yanzu Bahaushe ya auri Bafulatana an haifi ƴaƴa. In yaƙin ya tashi tsakanin Hausawa da Fulani, su ƴaƴan nan wa za su kashewa? Ku nake tambaya. Ba za su kashe? Kawunan yanzu Fulani za su kashe ƴan uwan mahaifiyarsu ko ƴan uwan mahaifinsu babannan yanzu za su kashewa ƴan uwan mahaifinsu, wa za su kashe? To Allah ya shiryar da mu. Madalla. To shi dai yaƙin da musulunci ya yarda da shi shine yaƙi na musulunci. Sai ko yaƙi na kariyar kai. Irin wanga da muka cewa mutane su tashi su kare kansu daga masu kai musu farmaki suna kashin su babu gaira babu dalili. Wannan shi musulunci ya yarda da dole ka kare kanka. Amma dai yaƙi na ƙabilanci tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza ba wai don an taɓa addini ba, ba don waccan ƙabila ta fanɗare ma addini an kira ta ga addini ta ƙi zuwa a zo a yaƙe ta a dawo da irin, ba akan haka nan ba, akan ƙabilanci kawai. To addinin mu bai yarda da wannan mu musulmi. In za a yi kaga mu ba da mu za a yi ba. Muna tare? Hadisi ya tabbata. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la tatamannaw liqa al-aduwi wa sallallahu al-afiya wa idza laqitumuhum fasbiru wa alamu anna al-jannata tahta dhilalis suyuf. Hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw, kada ku yi gurin liqa al-aduwi, haɗuwa da maƙiya. Kad Allah ya kawo yaƙi, Allah ya kawo faɗa. Annabi ya ce ko Allah ba. Annabi ya hana mana mai irin wannan guri. Don haka cewa lalle sai an yi yaƙi tsakanin ƙabila kaza da ƙabila kaza, wannan ya saba ma addini. In dai mu musulmi ne, annabi ya hana mu mai irin wannan. Shine ma'anar la tatamannaw liqa al-aduwi. Kada ku yi gurin haɗuwa da maƙiya. Kada ku ce Allah ya kawo yaƙi, Allah ya kawo faɗa, Allah ya kawo rashin zaman lafiya. A'a, an hana. Wasalullah al'afiya, maimakon gurin yaƙi, annabi ya ce ku roƙi Allah zaman lafiya. Zaman lafiya Allah annabi ya ce mu roƙa. Muna tare? Ya ce wasalullah al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Wa idza laqitum, amma kuma in kun haɗu da maƙiya, yanzu Allah ya kawo faɗan ba tare da kun yi addu'a ba, ba ku na kirawo shi ba, ba tare da kun yi gurin zakuwa ta ba. Haka ko incidentally Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo faɗa da tsakanin wa da wa an kasan ana faɗa tsakanin musulmi da kafirai, amma tsakanin musulmi da musulmi to komi bambancin kabilunsu, mi Allah ya kira su cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamuna. Abin sani kawai mu'minan ƴan uwan juna ne. Don haka da musulmi Bahaushe, da musulmi Bafulatani, da musulmi Bayarbe, da musulmi Inyamuri, da musulmi Badakare, da musulmi Buzu, da musulmi wane ne Tibi, da musulmi Balarabe, da musulmi duk wata kabila da ka sani, in dai sun yadda da musulunci, sun yadda da la ilaha illa Muhammadur Rasulullah, to abin da Allah ya kira su ikhwatu, ƴan uwan juna ne. Don haka an san yaƙi tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa. To in ma shedan ya haddasa fitina tsakaninku, mi Allah ya ce? Sai Allah ya ce fa aslihu baina akhawaykum. Ku yi ƙoƙari in ma shedan ya sabanna tsakaninku ayi sulhu. Ku yi ƙoƙari ku yi sulhu tsakanin ƴan uwanku, haka Allah ya ce. Amma ba ce a ta yi yaƙi tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa ba. Muna roƙon Allah ya shirye da mu. To Allah ya ba mu zaman lafiya. To ina yake? To ya ce alladhina yuqatiluna fil fitna, su ne waɗanda ke yin yaƙi cikin lokacin fitina. Fa yuqtalu ahaduhum, sai a kashe ɗayan su. Fa yara, sai ya ga annahu ala huda, ai shi akan shi wanda yayi kisan, sai ya ga ai shi akan shari'a yake. La yastaghfirullah, ba sai ya roƙi Allah gafara ba. Yaƙi wanda ba na musulunci ba, yaƙi na ƙabilanci ko yaƙi haka dai, duk dai abin da dai ba an yi shi don addini ba. Wani ya zo ya tambayi annabi ya ce ya Rasulallahi, Ɗayanmu yana fita jihadi saboda neman suna, ɗayanmu yana fita jihadi, wannan fita jihadi don nuna hamiyya ga ƙabilarsa, wani kuma yana fita jihadi saboda kalmar Allah. Cikin waɗannan wanne ne ya fi sabilillahi? Sai manzon Allah ce man qatala litakuna kalimatullahi hiyal ulya fa huwa fi sabilillahi. Duk wanda yayi yaƙi domin kalmar Allah ta kasance ita ce mafi ɗaukaka, to shi ya saboda Allah. Kenan duk yaƙin da an kai ba wai don a tafiyar da, ba wai don a ƙarfafa kalmar Allah ba, don a ciyar da musulunci gaba, to wannan yaƙi na jahiliya ba ruwan Allah da wannan yaƙi. Yaƙi wanda Allah ke kula da shi ya ba da lada, kuma in an kashe ka cikin irin wannan yaƙi ka samu direct admission zuwa aljanna, shine yaƙin da an kai domin a jawo waɗanda ba musulmi zo su musulunta, domin kalmar Allah ta zai ita ce maɗaukakiya, musulunci ya zan saman kafirci. Muna tare? To mu shi ai yaƙin da addinin mu yadda muna mai, amma duk wanda ba shi ba, to duk wanda ke kiran mu zo mu yaƙi na ƙabilanci ko na jahiliya ko na ƙiyayya ko na jin kai ko na mene, wannan ba za mu karɓa kira ne ba, don ba za mu bar maganar manzon Allah ba mu tashi. Ko za mu bar maganar manzon Allah bi ta wani? Ko alama. Allah ya tsare mu. Abinda manzon Allah ya ce mu roƙi Allah zaman lafiya, wa sallallahu al'afiya, ku roƙi Allah zaman lafiya. Zaman lafiya, Allah ya kawo mana zaman lafiya. Shi yasa ai kowa kullum muna addu'a, wa'annan da na hana mana zaman lafiya, Allah ka yi mana, Allah ka kashe su gaba ɗaya don al'umma ta zanna lafiya. Ai shi an manufa. Ba su muna hana zaman lafiya, ana zaune lafiya sun ka da tawaye ko? To Allah ka yi mana maganin su, Allah ka kawo mana mutuwar su gaba ɗaya don sauran su zanna lafiya. In fitina ta tashi kuma ga doka ta musulunci, ya halatta a kashe 1/3 na al'umma saboda 2/3 zauna lafiya. To Allah shirin da mu. To ka gani. Don haka kaga shi wanda yayi kisan ga yaƙi na fitina ba na addini ba, shi bai ma ɗauka yayi laifi balle ya roƙi Allah gafara. To duk irin wannan wanda duk yayi irin wannan kisa, to wannan wuta lam yaqbalillahu minhu sarfan wala adala. Allah ya shirya da mu. Sai ya ce as-sarfu, abin da as-sarfu da ya ce lam yaqbalillahu minhu sarfa, me sarf? Yace an-nafila, ibada ta nafila wadda ba dole ba, ta neman ƙarin lada. Wal adal, shi kuma adalu ya ce al-farida, ibada ta farilla. Kenan ibada kowace iri tashi Allah bai amsa. Wakila gairu zalika, kuma an faɗi wannan. Wa taqaddama, wannan hadisin ya gabata fi ma akhafa ahlul Madina, mun yo shi baya game da abin ga wanda ya tsoratar da mutanen Madina. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba. Sai hadisi na gaba ya ce wa ina Jabir yayi? Almajirai da ake suna wasa. To me amfanin zaman ka nan? A'a. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu anna nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala yakhruju unuqun minan nari yatakallam yaqul wukiltu al-yawma bi thalathatin bi kulli jabbarin anid wa man ja'ala ma'a allahi ilahan akhar wa man qatala nafsan bighairi haqqin fayantawi alaihim fayaqdhifuhum fi hamra'i jahannama. Rawahu Ahmad wal Bazzar wa lafdhuhu takhruju unuqun minan nari tatakallamu bilisanin daliqin dhaliqin laha aynani tabsur bihima ko laha aynani tabsur bihima walaha lisanun tatakallamu bihi fataqulu inni umirtu biman ja'ala ma'a Allahi ilahan akhar wa bi kulli jabbarin anid wa biman qatala nafsan bighairi nafsin fatantaliqu bihim qabla sa'irin nasi bi 500 amin. Wa fi isnadayhima Adiyatul Ufi wa rawahu Dabrani bi isnadaini ruwatu ahadihima ruwatu sahih wa qarru an Abi Sa'id min qawlihi mawqufan alayhi. Ci gaba dai da kawo hadisai masu tsoratarwa dangane da kisan kai.
Yace an karɓi wannan hadisin daga Abu Sa'id al-Khudri, yadda Allah tabbata gare shi. Annin nabi sallallahu alaihi wasallama qal, shi kuma Abu Sa'id ya karɓo daga annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya ce ya kharuju unuqun minan nar, wani waya zai fito da cikin wuta. Za a ga wani waya, mai adda waya, wata halitta kenan, wata dabba wadda adda waya za ta kunnukai da cikin wuta. Muna tare? Sai ta zalu wayan ta waje. Ita dabba asalinta cikin wuta take. An ce dabba ce ƙarama, ta fi kyanwa girma, amma ba ta yi girman kare ba. Allah ɗaya sai yadda ya halicce ta, amma tana da dogon waya. To ita dabba tana cikin wuta, to za ta zalo wayan ta waje. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kharuju unuqun minan nar, wani waya zai fito da cikin wuta. Ya takallamu, sai ya rinƙawa mutane magana, mutanen filin alƙiyama, sai ya rinƙa musu magana. Ya kullu, sai ya ce wakiltu al-yawma bi thalathatin, yau ni dabbar da a cikin wuta an wakkala ni da mutane uku. Subhanallahi. Na farko, bi kulli jabbarin anida, an wakkala ni ga duk wani kangararre jabbarin, ga duk wani azzalumi anidin kangararre, duk wani azzalumi mai cika da batsewa kangararre, to an wakkala ni gare shi. Su an mutane na, su zan jawowa in kawo cikin wuta. Na biyu, wa man ja'ala ma Allah ilahan akhar, da wanda ya sanya wani abin bauta na daban tare da Allah, masu shirka, masu bauta wasu abubuwa koma da bayan Allah, su ma suna cikin waɗanda an ka sanya ma wannan dabban mai wannan wayar ta jawo ta kawo su cikin wuta. Sai na uku, wa man qatala nafsan bighairi haqqin, da wanda ya kashe rai na musulmi ba tare da haƙƙi ba. Muna tare? To waɗannan dabbar in ta zalu wayanta da cikin wuta ya fito waje, abin da za ta ce ma mutane kenan: an wakkala ni da nau'in mutane uku. Na farko, duk wani azzalumi kangararre. Sannan na biyu, duk wani mushriki mai tarayya da Allah. Sannan na uku, duk wanda ya taɓa kashe rai ba tare da haƙƙi na shari'a ba. Fayan ɗawi alaihim, ita wannan dabbar mai wannan wayar sai ta naɗiɗiye su. Duk wanda ya cika wannan siffa da mushrikai masu tarayya da Allah, sannan da azzaluman shugabanni kangararru masu jijjin kangara, ko ba shi, duk wani kangararre da su, sannan da wanda ya taɓa kashin kisan wanda bai cancanta a kashe shi ba da ana duniya. Muna tare? Yace fayan dawi alaihin, sai wuyan nan sai ya nadidiye su, fa ya qadhifuhum fi hamra'i jahannama, sai ya jefa su cikin wutar jahannama. Kaga wannan dabba kenan mai wannan wayar, ita za ta rinka nadidiye waɗannan nau'ukan mutane uku, tana jiwa cikin wuta, tana jawo, tana jiwa cikin wuta, tana jawo tana, Allah ya tsare mu. Kaga daga cikin su akwai wanda ya taɓa kisan kai ba tare da haƙƙi ba, wanda ya kashe wanda shari'a ba ta yadda aka kashe shi ba. Shi ne mahallin shahidin karatunmu. Yace rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito shi, wal Bazzar da Imam al Bazzar. Wa lafzuhu, ga yadda lafazin Bazzar yake nan, ya ce takharuju unuqun minan nari, wani wuya zai fito da cikin wuta. In ka ga waya, wa'adda waya, waya shi ɗaya halitta ne? A'a, ma'ana akwai wata dabba wadda adda wani irin wuya mai tsawo, to dabba cikin wuta take, nan Allah ya halicce ta. To za ta zalo wayan ta waje, sai ta yi magana da waɗanda annan gabanin a sa ‘yan wuta cikin wuta. Muna tare? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya amfani da waya, amma yana nufin wata dabba wadda adda waya. To cikin wuta take, nan Allah ya halicce ta, amma za ta zalo wayan. Yace ta kharuju unuqun minan nar, wani waya zai fito da cikin wuta. Ta takallamu, dabba kenan mai waya za ta hito da cikin wuta, sai ta rinka magana bilisanin dalikin, da harshe wanda a sakake. Harshe sakakke, wani irin harshe a sakakke? Wanda ba guriya guriya, ba inda inda, ba ƙiƙinniya. Kun fahimce mu? Harshe wanda yake abin ga, ya za mu cewa da Hausa, harshe mai basira. Shi a ta takallamu, ita wannan dabbar ko wannan wuyan da zai fito da cikin wuta zai rinka magana bilisanin ɗalƙin, da harshe wanda a sakakke.
Wanda babu ƙiƙƙinniya ga harshen, babu guriya guriya, ba dai wasu matsaloli ga maganar. Magana fluently, zaliqin kuma magana mai zalaka. Kalmar zalaka asalin ta larabci ce, amma ita kuma bahaushiya ko? Don ko da Hausa ana cewa zalaka, me zalaka? Magana mai zalaka, wani akwai zalakan magana gare shi, daɗin magana. Harshe ɗaliƙin za ta yi magana ita dabbar, ko wuyan zai yi magana, bilisanin da harshe ɗaliƙin sakakke, zaliƙin mai zalaka. Laha aina ne, ita wannan dabbar mai wannan wuyan tana da idanuwa biyu, tamsuru bihi ma waɗanda take gani da su. Ashe ya nuna ba wuya ɗaya ba ne, dabba ce. Muna tare, duk da yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da waya, amma ba waya ɗaya ba ne, dabba ce mai wayan. To sai Annabi ya iktifa'un bil ba'd anil kulli, sai ya amfani da wayan maimako ya ce dabba. Yace laha aina ne, ita wannan dabbar da za ta fito da wayanta da cikin wuta tana da idanuwa guda biyu, tamsuru bihi ma wayan take gani da su. Wala lisanun, kuma tana da harshe ta takallama biyu da take magana da shi. Fata qulu, to za ta yi magana, za ta wa mutanen filin alkiyama duka magana. Sai ta ce inni umirtu, ni an umurce ni ne bi man ja'ala ma Allah, ga duk wanda ya sanya ilahan akhar, wani abin bauta na daban ma Allah tare da Allah. Duk masu shirka, wayannan yau shirka duniya sun kai tarayya da Allah, to su an ka umurce da cewa in ja su da wannan waya na in jefa su wuta. Muna tare? To ina yake? Wa bi kulli jabbarin anida, hakan ga kuma an umurce ni da duk wani azzalumi kangararre. Wa bi man qatala nafsa, haka an umurce ni ga duk wani wanda ya kashe rai bi gairi nafsin, ba tare da ta kashe wani rai ba. Waɗannan su ne Allah zai ba ta dama ta ja da wayanta ta kai cikin wuta. Allah ya kare mu. Fatan daliqu bihim, Annabi ya ce sai ta tafi da su, ta ja waɗannan duk waɗanda na shigo cikin waɗannan classes na mutane guda uku, waɗannan sifofin guda uku, masu shirka waɗanda sama Allah abin kishiya, sannan da duk wani kangararre azzalumi kangararre, sannan da duk wanda ya taɓa kashe rai wanda Allah tabaraka wa ta'ala bai yadda a kashe ba. Fatan daliqu bihim, sai ta tafi da su ina? Cikin wuta, ta ja su da waje ta yi cikin wuta da su. Sai ta tafi da su wuta qabla sa'irin nasu, gabanin sauran mutane ƴan wuta su shiga. Wannan gabanin sauran ƴan wuta ta shiga, za ta kwashi waɗannan ta kai su cikin wuta bi 500 amin, gabanin sauran ƴan wuta su shiga da shekara 500. Kenan waɗannan nau'ukan mutane guda uku sai sun shiga wutar shekara 500 sannan sauran ƴan wuta su iskan musu. Girma ya faɗi. Allah ya kare mu da kariya tai. Kaga daga cikin su akwai wanda ya kashe rai ba tare da haƙƙi ba. Shine mahallin shahidin karatunmu. Wa fi isnadaihima, sai dai waɗannan hadisan guda biyu in kun lura ruwayoyi guda biyu ne ko? Riwayar farko ya ce rawahu Ahmad wal Bazzar. Riwayar farko. Ta biyu shi ya keɓanta ga Bazzar banda Ahmad, shine ya kawo lafazi na biyu. Yace to cikin isnadodin waɗannan riwayoyin guda biyu Adiyatul Ufi, akwai wani nan da ake kira Adiyatul Ufi. Adiyatul Ufi kuma duk kun san matsayinsa ko? Da ifi ne gun malaman hadisi. Muna tare. Warawahu Dabrani, Imamu Dabrani ma ya rawaito wannan hadisin bi isnadaini, da isnadodi guda biyu. Ruwatu ahadihima, marwaitan ɗayan isnadodin ruwatu sai marwaitan Bukhari ne. Wa qarruwaya an Abi Sa'idin, an ruwaito daga Abu Sa'id al-Khudri, shi marwaicin hadisin, don asalin hadisin Abu Sa'idin ne. An ruwaito shi min qaulihi, daga maganarsa shi Abu Sa'idin, mawqufan alaihi, mawqufi gare shi. Muna tare? To yanzu dai abin da Hafizul Munziri ke ƙoƙarin nuna muna, waɗannan riwayoyin da sun ka zo guda biyu, da riwayar farko wadda Imam Ahmad ya fitar, da riwaya ta biyu ta Imam Al-Bazzar, ya ce duk suna da illa. Menene illa su? Cikin isnadin su akwai Adiyatul Ufi, wanda yake tabbas akwai Adiyatul Ufi, kuma tabbas Adiyatul Ufi da ifi. Ɗaya kenan. To ko da mun ka bincika sai mun ka iskan ma ita riwayar farko, hadisin farko na Imam Ahmad ya samu wasu hadisai da ke mai shaida. Muna tare? To.
To akan hakan ga sai an kace ita riwayar farko hasanun ne ligairihi saboda shaidar da ya samu, amma riwaya ta biyu ta Imam wadda Imam al-Bazzar yake banta bai samu shaida ba, don haka ita na nan da ifiya. Don haka wannan hadisi namu na Abu Sa'id al-Khudri, riwaya farko hasanun ligairi, riwaya ta biyu da ifiya. Me a illata? Saboda cikin isnadin ta akwai Adiyatul Ufi. Allah ya karama annabi tsira da aminci. Sai hadisi na gaba ya ce wa an Abdullahi bin Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man qatala mu'ahadan lam yarah ra'ihatal janna wa inna rihaha yujadu min masirati 40 ama. Rawahu al-Bukhari wal lafdhu lahu wan Nasa'i illa annahu qala man qatala qatilan min ahli dhimma lam yarah ra'ihatal janna. Lam yarah bi fatihi ra'i ay lam yajid rihaha wa lam yushammiha. Hadisin mai bima na ƙarshe an karɓo shi daga Abdullahi ɗan Amr ibn al-As, yadda Allah tabbata gare su. Ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafirin amana, kafirin da an kai amanar zaman lafiya da shi, kafiri ne iyaka dai an yi yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin mu da shi, amma dai yana da bisa kafirci ne, bai musulunta ba. To duk wanda ya kashe kafirin amana, annabi ya ce lam yarah, ba zai shaƙi ra'ihatul janna, ƙamshin aljanna ba. Ba bai shiga aljanna, ko ƙamshinta ba zai shaƙa ba. Subhanallahi. Wa inna rihaha, ƙamshinta kuma ita aljanna, yujadu, ana fara samun sa min masirati, daga tafiya 40 amin, shekara 40. Tsakanin ka da aljanna tahiyar shekara 40 haka warjin ƙamshin aljanna. To annabi ya ce duk wanda ya kashe kafiran amana ko ƙamshin aljanna bai samu ba. Ni ko na san duk yadda Allah tabaraka wa ta'ala ke kishin kafiran amana, ya fi kishin musulmi bisa gare shi. To in wannan shine hukunci ga wanda ya kashe kafiran amana, to yaya ga wanda ya kashe musulmi? Kaga abin ya fi muni. Kafiran amana yana nan kafiri ne, bai yarda da Allah ba, amma sababbi ya amana ga ɗaya da ya tsakanin da musulmi ta zauna lafiya, ba mu taɓa shi ba ya taɓa mu. To wanda duk ya laɓaɓo cikin musulmi ba cikin uwa ne ba ya kashe shi, to annabi ya ce ko ƙamshin aljanna ba ya ji. To wanda ya kashe musulmi dan uwansa fa? Subhanallahi. Sai ya ce rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin, wal lafdhu lahu, lafazin nashi ne, wan Nasa'i da Imam an-Nasa'i, illa annahu qala, sai dai ga riwaya Imam an-Nasa'i ga yadda ya kawo riwayar sanan, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce man qatala qatilan, duk wanda ya kashe wani abin kashewa min ahli dhimma, da cikin kafiran amana, to lam yara ra'ihatal janna, ko kamshin aljanna ba zai samu ba. To sai fassarar kalma lam yara bi fatahir ra'i, yara ra'un ɗin nan ta yara fataha akai mata. Da yawa mutane na karanta lam yare, ba yare ba kasara bace, a fataha akai mata. Menene ma'anar lam yara? Ai lam yajid rihaha, ba zai samu kanshin ta ba, wal lam yushammiha, ba zai shaƙe ta ba, ko shaƙin kamshin aljanna ba zai jiya ba. To kaga magana, balle ayi maganar shiga, ko ƙanshin aljanna ba zai shaƙa ba balle ya shiga. Allah ya tsare mu. Yace wannan hadisi Imam al-Bukhari da Imam an-Nasa'i da kaga hadisi mu hadisi ne sahihi. Allah ya ƙara ma annabi tsira da aminci. Sai hadisin ƙarshe yau insha Allah ta'ala, ya ce wa an Abi Bakarata radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqulu man qatala mu'ahadan fi ghairi kunhihi harrama Allahu alaihi aljanna. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa zada an yushamma rihaha. Wa fi riwayatin lin-Nasa'i qala man qatala rajulan min ahli dhimma lam yajid rihal janna wa inna rihaha la yujadu min masirati 70 aman. Wa rawahu Ibn Hibban fi sahih wa lafdhuhu qala man qatala nafsan mu'ahadatan bighairi haqqiha lam yarah ra'ihatal janna wa inna rihal janna la yujadu min masirati 100 amin. Allahu akbar. Qawluhu fi ghairi kunhihi ay fi ghairi waqtihi alladhi yajuzu qatluhu fihi, alladhi yajuzu qatluhu fihi hina la ahada lahu. Hadisin mu na ƙarshe yau, na ƙarshe ga karatun mu kuma na ƙarshe cikin wannan babi. An karɓo shi daga wani sahabi Abu Bakarata.
Ba Abubakar ba, Abu Bakrata, akwai ta'un ƙarshe. Abu Bakrata radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi. Ala Abu Bakrata ya ce, sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kula ce, na ji manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafirin da an kai a amana da shi, kafiran amana shine mu'ahad, wanda an ka ba amana, wanda duk ya kashe kafiran amana fi gairi kunhi, ba ko cikin lokacin da ya kamata a kashe shi ba, shine ma'ana fi gairi kun, ai fi gairi waqatil ladhi jaza qataluhu, ba lokacin da ya halatta a kashe shi ba. Wani lokaci ne ya halatta a kashe shi? Kafin a kulla amana da shi. Ba kafiri ba ne, kaga jinin kafiri ya halatta a zubar. To amma yanzu ya laɓaɓo ya zo, mun yi amana da shi cewa za a zauna lafiya, ba ya taɓa mu, ba mu taɓa shi, ba zai taimaka ma duk wanda zai yaƙi mu, ba za mu taimaka, an dai yi amana, ko ce irin amana ce. To kaga yanzu ga tunda an kulla amana da shi, shikenan jini ne ya zan haram a zubar. Muna tare? Shine ya ce man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe kafiran amana fi gairi kuni, ba ko cikin lokacin da ya halatta a kashe shi ba, ma'ana kafin a kulla amana da shi, to harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ya haramta aljanna gare shi. Subhanallahi. Wa qad harrama Allahu alaihi aljannata wa ma'awahu an-nar, kamar yadda Allah ya ce masu shirka. Rawahu Abu Dawuda. Kafiran amana wa in ka kashe, annabi ya ce Allah ya haramta aljanna gare ka. To ina ga wanda ya kashe musulmi, min babu awla ko? Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wannan Nasa'i da Imam Nasa'i. Wa zada, shi Nasa'i ga tashi rawa ya ƙara an yashumma rihaha, Allah ya haramta aljanna gare shi. Mi ya haramta mai? An yashumma rihaha, akan ya shaki kamshinta. Allah, duk wanda ya kashe kafirin amana ba lokacin da ya kamata akai, bayan an kulla amana shi kenan, to Allah ya haramta mai shaƙin kanshin aljanna. Wa fi riwayatin lin, ba ma ya haramta mai shiga ba, kamshinta ma Allah ya haramta mai ya shaka. Wa fi riwayatin lin Nasa'i, cikin wata riwaya ta Nasa'i, qala, ya ce man qatala rajulan min ahli dhimma, duk wanda ya kashe wani mutum da cikin kafiran amana, lam yajid rihal janna, ba zai samu kamshin aljanna ba. Muna tare? Wa inna rihaha, kamar mai tambaya ya tambaya, ya Rasulullah, to da bakin yaushe ake fara jin kamshin aljanna? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa inna rihaha, kamshin aljanna kuma la yujadu, ana samun sa min masirin 70 aman, daga tafiyar shekara 70. Tsakaninka da aljanna tafiyar shekara 70, to da bakin sa aka fara jin kamshin aljanna. Muna tare? Yace warawahu Ibn Hibbana, Imam Ibn Hibbana ma ya rawaito wannan hadisin fi sai cikin littafin sa, sai Ibn Hibbana. Wa lafzuhu qala, ga yadda lafazin Ibn Hibbana yake nan, ya ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, mu'ahadatan, wadda an kai amana da ita, wadda an kai alƙawarin zaman lafiya da ita, bi gairi haqqiha, ba tare da haƙƙinta ba, lam yarah, ba zai shaƙi ra'ihatal janna, ƙamshin aljanna ba. Wa inna rihal janna, shi kuma ƙamshin aljanna, la yujadu, lalle ana samun sa min masirati mi'ati amin, daga tafiyar shekara 100. Subhanallahi. Wannan hadisi hadisi ne sahihi. Imam Abu Dawud da Imam An-Nasa'i sun ka fitar da shi. To sai fassarar kalma qauluhu fi ghairi kunhihi, da ya ce man qatala mu'ahadan fi ghairi kunhihi, me ma'anar fi ghairi kunhihi? Ai fi ghairi waqtihi, wanda duk ya kashe kafirin da an kai alƙawari da shi ba lokacin da ya kamata, allazi yajuzu qatluhu fihi, lokacin da ya halatta a kashe shi ciki, lokacin da ya halatta a kashe ciki ne, wani lokaci hina la ahada lahu, lokacin da babu amana gare shi. Kafiri ne, kafin a kulla amana da shi kaga jinin sa halal ne a zubar. To in kashe shi nan, wannan hukuncin bai haukanka ba. Amma ya zo kafiri an yi amana da shi, to bayan an kulla amana da shi, to nan duk wanda ya kashe shi ya ja mu kansa bala'i. Wannan shine ƙarshen wannan babi, kuma shine ƙarshen karatun wannan hadisi. Kuma na ƙarshe, Imamu Abu da Imamu Nasai sun ka fitar da shi, hadisi ne sai kan tagariya. Allah ya ƙara ma Annabi tsira da aminci. To madalla. To jama'a, kun dai jiya ko an samu fa'idoji dangane da hadisan wannan babin ko ba a samu ba?
Me fa'idojin da mun ka samu? Can da wuri in ba mu sani ba, yanzu mun jiya ƙwaya ƙwas irin illar da aka kisan musulmi. Eh? Irin illar da aka kisan musulmi. Don haka akan abin duniya kana zambulle ka kashe wani akan siyasar demokuraɗiyya, kafirci. Siyasar demokuraɗiyya kafirci ce. Lalura ɗaya ke kai musulmi gare ta. Muna tare? Akan siyasa kana cewa a tai a kashewa ne, ko ku wani na ce ma tai a kashewa ne akan siyasar demokuraɗiyya bayan jin waɗannan hadisan ko alama. Akan gona an samu matsala tsakaninka da makwabcinka na gona, akan iyaka gona wadda bata wuce kunya guda ba ko kamu guda, da abin da annan kuna ja, kana sa icce ka buge shi ko kwasa ka buge shi. Eh? Duk dai wani abu wanda an na duniya, balle mutum ya kashe matarsa ko mata ta kashe mijinta, wai don ya ce zai yi mata kishiya. Bayan jin waɗannan jama'a, yawan cikin ku akwai wanda zai zambulle ya kashe wani? A to sai mu gama da addu'a. Shi yasa daga cikin abin da ke nisantarwa rashin wasa da makami. Manzon Allah ya hana wasa da makami. Kana riƙe da yuƙa, abokinka ya zo, in dai daɓa ma ita akan wasa, ko ka saba ma Allah, sai ka yi istighfar. Manzon Allah ya hana. Dan me ya ce baka sani ba, kai ba akan wasa za ka rudin sama da yuƙa, to shedan na iya kai ga inda ka so ka tsaya, sai shedan ya zo sai ya zura hannunka, yuƙan ta kai ga ciki ne. Shi yasa an hana wasa da makami. Kamar kana bisa mashin yana ƙasa, sai ka ruɗe ka yi cikinsa da mashin. Sau nawa an kai ta ɓaci da yawa, wai abokinka ne, wai ka kauce, ka zo wurin kaucewa sai ka ije shi, koko da mota sai ka ruɗe shi yana ƙasa, wai abokinka ne, ka ruɗe shi da mota. Duk irin wannan wasan manzon Allah ya hana, ta saba ma shari'a, domin ƙaddara ake gudu. Wani mutum ne to yana da taɓe hankali, sai ya ce in shiga hanci, sai ya daɗe hancinsa. Mutane ke ce in shiga hanci, sai ya daɗe. Sai mahaifiyar ta ce kai mahaukacin banza haki, ina ka taɓa ganin an shiga hancin wanda? Ya ce ke dai mama bari, ƙaddara aka gudu. To ka gani, kaddara ake gudu. Ka zo ruɗinsa da mota akan wasa, shedan ya ka zo taka birki, sai shedan ya kwaɓe ƙafarka a taka totur ka take shi. Me za ka cewa? Don haka ya jama'a, ruɗin mutum da makami shari'a ta hana. Sannan wasa na buge-buge, duk dai abin da ke iya sawa a kai ga kisa, to kama kanka da gare ka ji hukuncin kisan mutum. Don haka masu kisa kun jiya, don Allah waɗannan hadisan akwai magana Bello Yabo? To ina magana cewa sai mun kashe Bello Yabo? Sannan yanzu don an kashe Bello Yabo, yanzu waɗannan hadisai shi za su tsaya? Oh, kuma ko yau an kashe Bello Yabo, alhamdulillah, daidai da waɗannan yanzu waɗannan lectocin da ni da shekaran jiya da jiya da yau, insha Allah za su game duniya duka. Duk inda aka jin Hausa yanzu sun kai. Don haka kun daɗe ba ku kashe Bello Yabo ba. Ni ko an kashe ni buƙata ta ta biya. Na ida saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Don haka jama'a, mun faɗi ko ba mu faɗi ba? To muna yi musu addu'a, masu neman shiriya daga cikin su muna roƙon Allah ya shiryar da su. Waɗanda ba su neman shiriwa daga cikin su, Allah kawa musulmi magani, Allah kawa al'ummar musulmi maganin su. Wanda duk waɗanda sun ka zanna kashe musulmi babu gaira babu dalili, Allah ka yi muna maganin su. Allah ka kashe muna su domin al'umma ta zauna lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.